Abu biyu da ya kamata mu koya kafin mu bar nan gurin su ne: na farko, mu a ɓangaren lafiya muna kallon duniya daga epoch guda uku ta ɓangaren ciwo. Epoch na farko shine muke kira da Turanci age of pestilence. Age of pestilence, abin da yake nunawa shi wannan kan ba ta yi. Age of pestilence, abin da yake nunawa shine lokacin da ainihin duniya take fama da outbreaks, kamar irin cututtuka na plagues, irin su cholera, su wane ne, cututtuka da suke kashe mutane, wanda da Turanci ake kira infectious disease. Sai kuma epoch na biyu, wanda shi kuma a wannan lokacin ana kiransa da age of receding pandemic. Shi a wannan lokacin duniya ta fara ci gaba, an fara gane tasirin vaccination da tsafta, so infection sun fara yin ƙasa. Sai kuma age ɗin da muke ciki yanzu, wanda ake kira age of degenerative diseases. Su ne cututtuka da ake gani saboda lifestyle da kuma shekaru. To, cututtukan lifestyle ɗin dai su ne irin su ciwon diabetes, hawan jini, ciwon zuciya, waɗanda muke kira chronic medical conditions. Waɗannan chronic medical conditions suna da wahala wajen magani, because yawancinsu za ka tarar ba kamar ka ce kana ciwon malaria ba, ba a iya ba da magani guda ɗaya ce ka warke, sai dai kai ta zuwa asibiti, likita yana ganin ka. So daga economic point of view suna jan kuɗi sosai ga gwamnati da kuma mutane. So amma daɗinta, su da yawansu akan iya kare su ta hanyar lifestyle, wanda ya haɗa da wannan exercise da aka koya mana a yau. Wanda exercise nan sun kasu kaso biyu. Idan kun kalla, akwai waɗanda aka yi su domin su taimaka su rage mana teɓa da kitse da muke da shi. Akwai kuma waɗanda aka koya mana domin su ƙara wa ainihin tsokan mu ƙarfi, wanda ake kira strengthening exercise. Sai kuma na huɗu, wanda aka yi mana domin mind ɗin ya zama improving, kamar dai yadda muke yin zikiri domin mu samu kusanci da Allah. To, kowanne daga cikinsu yana da amfani. Abu ɗaya da ake so shine consistency wajen yin wannan exercise. Ko ba za ka iya komai ba, ka zama cewa kullum za ka yi taku kamar guda 6,000, step guda 6,000. Kuma dukkanin mu daɗinta muna da smartphone. Idan ka je, akwai app da ake kira Google Fit. Idan ka ɗauko Google Fit, kowa ya kamata ya duba cikin store ɗin shi, ya ɗauko shi a Play Store ko a in kana amfani da iOS ko Android. Wannan Google Fit ɗin zai iya baka steps ɗin da kake yi kullum, zaka iya duba ka gani, kuma zaka iya sa target ɗin da kake so ka gani. Akwai abin da Hukumar Lafiya ta Duniya take kira cardiac point. Akalla a sati ana son ka samu 150 cardiac point. So idan ka duba, zaka ga kayi meeting wannan target ɗin, zaka gani. In baka ma yi ba, zaka gani. So wannan zai taimaka maka. Me benefits ɗin wannan abubuwan? Kaga dai first thing da zaka fara gani improvement shine in baka bacci sosai, zaka samu bacci. Gaskiya zaka samu improvement na bacci. Idan kana da kamar ciwon sugar, diabetes, zaka samu improvement na control na sugar ɗinka. Wanda bai da shi kuma zai samu risk ɗin zai ragu. Banda benefits da yawa, zai rage maka anxiety, zai rage maka, kasan kashin mu muna girma yana raguwa, abinda muke kira osteopenia, karfinsa yana raguwa, mineral density din shi. To, yana rage waɗannan saurin raguwar ƙarfin kashi da chances ka samu frailty, irin abin da tsofaffi suke samu, kai tuntuɓe, ka faɗi, ka ji ciwo da sauransu. So akwai benefits da yawa gaskiya. Ba ni ba expert ba ne na yin exercise, wanda suka koya muku, coaches, su ne expert ne ake exercise. Amma dai zan yi recommending, ko ba za ka iya komai ba, ka yi tafiya akalla 6,000 a rana. Wannan zai taimaka wa health ɗinka, kuma zai rage maka chances na samun abin da ake kira cardiovascular disease, kamar ka samu stroke ko heart attack. Abu na biyu da zan nuna mana wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu fahimci yadda lafiyar mu take ciki shi ne wanda ake kira Framingham Risk Score. Idan ka duba a Google, zaka ga Framingham Risk Score calculator. Da kanka zaka iya sa bayananka na lafiya, zai iya gaya ma cewa daga nan zuwa shekara 10 menene risk ɗinka ka samu ciwon zuciya da ake kira heart attack. Da ka duba ka ga cewa risk ɗinka ya is high, ka san baka buƙatar a gaya maka ka canja lifestyle ɗinka. Ko ma dai in ka duba ka ga risk ɗinka, kamar yanzu kun ga na duba na ganawa very good, so ba mamaki zai shekara 100. So kuma ya kamata ku duba ku gani, idan ka ga mutuwa tana kusa nan da shekara 10, to sai ka dawo Coaches su samu ɗan abin kwasa a jikinka kamar da kuɗinka don su koya maka training da za su rage maka teɓa da sauransu, because wannan teɓar tana cikin abin da ya fi komai illa a jikin ɗan adam. Kuma teɓar da ta fi illa ita ce wannan wadda muke da ita ta timbi gaskiya, saboda ita kafin kai exercise ma ta fara tafiya, sai ka yi exercise ɗin da ya kai aƙalla minti 18 zuwa sama. Duk abin da za ka yi na farko, ɗan glucose ɗin jikinka ake ƙonawa, saboda shi glucose kamar fetur ne a jikin ɗan adam. Idan ka sa mota, wannan fetur ɗin da take ƙona shi yake bata energy ta tafi. To haka glucose yake a jikinka. So kana exercise zaka ƙone shi because kana buƙatar energy. So idan yayi yawa, yayi yawa, duk ya ƙone, to level of exercise shine zai sa a fara mobilizing, ana ciro kitse, shi ma ana ƙona shi domin to shine hanya mafi inganci ta narkar da kitse. So a zan takaita bayani na. Ina so da Allah kowanne mu bayan ya koma gida ya amfani da Google Fit domin monitoring steps shi, sannan kuma mu amfani da Framingham Risk Score Calculator domin mu ga me chances mu na samun cardiovascular disease in the next 10 years. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Na gode.
Mawaje Kano Jallabar Hausa.